Shi ya fi zamowa baƙo wurin mutane. An zo wani abu na taro da aka saba yi, ka ƙi zuwa. An zo wannan baka je ba. Wannan kai al'amura har janaza ma kana zaɓa. Wannan wani irin mutum ne, wani irin addini ne wannan? Eh, wani irin addini ne wannan ake raba kan mutane? Wani irin addini ne wannan ne? Wani da wani don an saba da sauraron su, kai ka ce kar a saurare su. To wannan wani irin abu ne, wato abu baƙo a ƙwaƙwalwa ya yi maka nauyi ya ɗaure maka kai, shine ake nufi da wannan.
Tsarkake kai.
Eh, ce kawai sun cika tsarkake kansu. Bayan gaya ma magabata wannan ko? Wa zai ba mu ayan cewa suna tsarkake kansu?
Na zargin na hani ne.
Wala tuzakku anfusakum wannan daban. Da wannan da wanda suka kawo duka yana nuna hanawa. Amma ina nufin wanda su kafirai suka zargi mutanen da suke bin annabawa da shi. Suke bin annabawa da cewa su suna abin nan tsarkake kansu, mutane ne wato na musamman, su masu matsayi ne ko masu tsarki ne ko wani abu, suna nuna su kaza. A wasa ƙwaƙwalwa yanzu kaga ƙwaƙwalwar ku ta buɗe, ta kamo ayoyi da yawa, ta ce ba wannan ba ne, ta kamo wannan ta ce to yafi da ku ta sauraro ba wani motsin ƙwaƙwalwa. Kuma zan bar ku har sai kun gano ko zuwa ƙarshen darasi ne ko gobe ku gano aikin da na baku kenan, inda aka tuhumce su da haka. Wa qala Abubakar bin Ayyash, as-sunnatu fil Islami a'azzu min al-islami min sa'ir al-adyan. Haka yake ko? Eh, fi sa'ir al-adyan. Wato as-sunnatu fil islam, in ka ɗauki musulunci umuman sai ka kawo sunna. In ka ɗauki musulunci umuman sai ka kawo sunna. Yaya kuke ji ku a cikin musulmi idan kuka zo musu da sunna, yaya su musulmin suke muku, suke mu'amalantanku? Masu sakin hannu kace su riƙe a ƙirji a sallah, yaya suke muku?
Ɗaga sauti ma.
Eh, kai ko daga sauti ma bayan liman ka nuna musu ga yadda sunna tafi inganci a kai, ko da naku ba laifi ba ne, to wannan da yafi kusa da sunna. Ya suke mu'amalantanku?
Jafari.
Don haka tunda kun san wannan, to shine yake cewa yafi abin da ake ma musulmi fi sa'iril adiyan, game da sauran addinai. Wato ga 'yan addinin bautan wani gunki Buda, ko 'yan Hindu, ko 'yan addinin Kiristanci, sai kuma ga musulmi. Ya ake ganin musulmi yanzu a duniya ma gaba ɗaya ake ganin musulmi?
Bature mara wayewa.
Eh, ba ƙauye marwaya kuma ɗan ta'adda, fitinanne ɗin tashin hankali.
Inna lillahi.
To wannan na sunna da musulunci wanda ake ma musulmi cikin sunna ya fi akan wancan da ake ma na waje gaba ɗaya umuman. Kai kenan gurban ka hawa biyu ne.
Na waje na yi, na gida na yi.
Yawwa, ga ka kai musulmi za ka sha duk wancan a kanka, a cikin musulmin ma kuma za ka sha na cikin gida. To shi yasa nan addinin na ikhlasi ne, ko ce wannan hanya ta salafiya ta ikhlasin niyya ne. In wani abu kake nema a duniya ba za ka samu da salafiya ba, gaskiya ba za ka samu da ita ba. Amma dai kana so ka yi haƙuri har ka samu a lahira, to ga hanyar ka nan. Domin dai ba daɗi rayuwa. Kai ko aure ka nema za ka sha irabi.
An yi wasu.
Kai wannan ba ku bincike a kan shi ba, ai ba a ba shi mata, ai wannan yana da wata irin aƙida daban, ai wannan addinin shi ya cika tsanani, ai haka za ka sha irabi.
Wasu zaɓen wurin ma ne mata haka da magana.
Eh, ta yiwu ko ma bayan auren a ce kawai dawo, ko.
Ko a turo siriki, wasu 'yan bida su turo sirikin ya zo ya maka faɗa. Ba su yadda da wannan hanyar ba. Duk yana faruwa. Na sha gaya muku ga 'yan uwanan da yawa a Zariya inda harkan wata irin bahaguwar salafiya ta yi ƙarfi. Da baki suka kira ta salafiya, amma wannan ba salafiya ba ce, na faɗa. Ba salafiya ba ce wannan. Akwai sunanta, kuma malamai sun gaya mana sunan nata. Don yana daga cikin laifinmu da ake cewa dan me za mu faɗa haka, dan me ba za mu faɗa ba, kai kawo dalili. Mu mun ce dan ba salafiya ba ce, kai kuma ka ce salafiya ce, to sai a zo a gane meye salafiya, kuma su waye malaman salafiya na duniya, su za su ba mu amsa. Kai kai shiru, ne ma in shiru, su su ba mu amsa. Salafiya ana kiran kunan bakin wake? Salafiya fa, salafiya, amma an ce ku je ku kawo makami, za a fita ai kaza, za mu kira ku, in mun kira ku ku zo a yi kaza. Za a ji me yake da makami? Ba zubar da jini ba? Ko makami ana sa shi ne ya je ana shafa mutum baya ya bacci da shi. Wannan na zubar da jini, ku je ku siyo makami. To irin waɗannan ba su da alaƙa da da'awar salafiya, suna da nasa sunan, sai dai kawai su sun kansu suna ne salafiya don wata manufa, ko don jahilci, jahiltan haƙiƙanin salafiyan, ko kuma don son zuciya. Amma da salafiya ba ta yadda da wannan ba gaskiya, ba wannan ne duniyar ta ba.
Na sai su kuma kenan.
Idan ne miki. Na'am, wa qala Yusuf bin Asbat: Ahlus sunna aqallu min al-kibrit al-ahmar. Ahlus sunna dan ƙarancin su sun fi ma'adinai masu tsada da ake tsintowa. So nawa za ka ga kana haƙi ka tsince shi? Da wuya ka yi kana haƙi ka tsince shi, ko a ce ka tsinci dalma, ko kuma mu ce ma zinare, ko ka tsinci azurfa a ƙasa, kana haƙi ka tsinto wannan. To sun fi ƙaranci fiye da wannan irin rashin tsintuwa da kuke yi. Kuna haƙi za ku yi gini, ku tsinci kaza, ku tsinci kaza. To wannan ma'adinai da ake samu, to Ahlus sunna sun fi ƙaranci a kansu ma. Akhrajahu al-Harwi fi dhamm al-kalam wa ahlihi. Wa qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa al-ghuraba'u mamduhun maghbutun liqillatihim fi an-nas jiddan summu ghuraba. Ku kula da kyau wannan bayanin. Su ghuraba mamduhun, an yabe su, sannan maghbutun, ana musu hassada, ana musu wato ghibta, ana musu wato ana ganin hanyarsu lafiyayya ce, ingantacciya, kamar da ake cewa salaf aslam, khalaf a'lam. To kowa ya fi kubatattu ne waɗannan. Kai ka bi cikin kubatattu, wato ka ban mu cikin dusan gari da sauransu, ko sai hassada, sai gibta. Wali qillatihim fin nasi jiddan, kuma saboda ƙarancin su a cikin mutane matuƙa, sun mu ghuraba, aka kira su wato baki, ƙarancin yayi karanci. Fa inna aktharan nasi ala ghairi hadhihi sifat, mafi yawan mutane akan kishiyan wannan siffa suke. Fa ahlul Islami fin nasi ghuraba. Ku kula da wannan, mutanen musulmi kawai cikin gidan musulmi, da 'yan bid'an da wanda ba 'yan bid'an ba, in ka tattara su a mutanen duniya, ghuraba'u ne, baki ne, duk inda suka je ana kallon su wani iri. Wal mu'minuna fi ahli al-islam ghuraba, mu'minai mutanen ƙwarai a cikin musulmin su ma kaɗan ne. Aksarun nasu lamene, to fasikai sun fi yawa a cikin mutane. Wa ahlul ilmi fil mu'minina ghuraba, a cikin muminan ma wanda ba fasikai ba, sun zaɓi su tsaftace rayuwarsu da da'a. To ahlul ilmi cikin su masu neman ilimi da aiki da shi, su ma ghuraba'u ne. Kun ga an tace mana hawa nawa ne nan yanzu muke? Na uku. To na huɗu, wa Ahlus sunnati alladhina yumayyizunaha min al-ahwa'i wal bid'i fahum ghuraba. A cikin ahlul ilmin ma, to.
To ahlus sunnan cikin ahlul ilmi din wanda suke mayyazewa, ku kula da wannan siffa, yumayyizunaha min al-ahwa'i wal bid'ah, suna raba sunna da bid'a. Wannan sunna ne, wannan bid'a, wannan son zuciya. Ku kula, ahlus sunnan da bai wannan aikin, ai ba zai zama ahlus sunna ba. Ahlus sunna bai rabe daidai da wanda ba daidai ba, ya ce wai ka raba kan mutane ko ka zo da fitina, ba za ka zama ahlus sunna da wannan ba dan uwa. Kai dai ahlus sunna ne kawai as-sakit, ba ruwanka, kai baka magana. To annabawa sun fi ka son zaman lafiya, sun fi ka mutunci da muru'a, amma duk annabawa sun yi magana. Hadda wanda bakin shi ma bai maganan sosai sosai, kamar Musa alayhi salam, sai da yi maganan a haka. Da haka baka da wani uzuri cewa kai baka da baki, baka da bin ana, baka da zance, ko zancenka ba cika ganewa ba. A hakan za ka yi bayani, za a gane. Duk sun yi bayani, amma kai yanzu an samu na zamani su ba sa magana, shuru. In ka bi fil haƙiƙa, mutuncinsu suke tsarewa a zatansu, domin wancan yi magana an yi mai hujumi, an zage shi, an ci mutuncin shi, an ɓata shi, an yi mai izgili, an yi dariya. Shi kuma bai so a mishi haka, sai ya ce bari ya ja baki shuru. A zamanin da 'yan bid'a ke ba ahlus sunna tsoro, ku gaya mini yaya za a yi? Bi ma'ana ina ma amanan ma, tunda amana ce ake ɗaukowa sai a ba na ƙasa. Kamar masu gini ne, wasu na sama, wasu na tsakiya, wasu na kan wani katako, wasu na can, wasu na gangare, wasu na can rami da ake haƙo ƙasa da yashi ake kwaba. A ba wannan masu yin na ginin ƙasa ya a mulmula, sai a ba wannan, a mulmula a ba wannan, a mulmula a wurga can, shi kuma sai ya ba jikin bango. In na sama ne can ko ta abin, sai a ba na ƙasa, sai a ba na ƙasa, a sakko da shi. To in ana sakko da abu, ana zuwa wani yanki, sai su suka ƙi ba na ƙasa, sai su suka bar shi a hannunsu. Shi kenan an sami inƙita'i, ba zai taɓa sakkowa ba ke. Ko su samu wata hanya su canza mai wuri, suna wurga shi. An ha'inci na ƙasar nan duka, an cuce su. To haka ahlul ilmi sakkowa yake daga sama. Kun karɓa daga malamanku na sunna kamar da su ma suka karɓa daga malamansu na sunna, ba sa karɓa wurin yan bid'a. Tun zamanin Imam Malik ya gaya mana, ya haɗu da malamai da yawa a Madina, amma bai karɓan iliminsu. To yana ta sakkowa hannu karɓaɓɓe. To mu da ya zo hannunmu, in muka ce za mu ba da shi kamar yadda muka karɓa, za a zage mu kamar yadda aka zage malamanmu. Bari mu noƙe. Su ne ‘yan mumayya, sai a noƙe. To tunda za su noƙe, shi kenan saƙo ya lalace daga kansu, su suka lalata addini. Allah kar ka jarrabe mu da haka, da noƙe-noƙe. Wannan maganar cikin Madarijus Salikin na Ibn Qayyim. Sai mala ya ce as-salisu, za mu mayar musu da shubharsu cewa ai kowa mai wa'azi. Ba mu gama ba ko? Ina ne muka? Wadda'una ilaiha as-sabiruna ala adha al-mukhalifina hum ashaddu ha'ula'i ghurba. A sai hawa na biyar ne ma, mu mun tsaya na huɗu. To su kuma bayan kasancewansu suna mayyaza daidai da ba daidai ba, bidiya da sunna, to kuma ba su kai waɗanda su suka tashi suna wa'azi a kai ba, suna kiran mutane a kai. Bayan haka kuma as-sabirun ala azal mukhalifin. Allah ka azurta mu da wannan haƙuri akan cutarwan masu saba muku. Wato duba shi, yau shekara 700 da mutuwan wannan mai magana, amma a yau a unguwan nan tamu muna buƙatar maganar shi, kamar yana tare da mu, yana ganin abin da yake faru, saboda addinin ɗaya ne, mutanen ma ɗaya ne. Wa tilkal ayyamu ne dawiluha bainan nasi, dan a gwada mu ake ta kewayo mana su, mutanen ma ɗaya ne. To yanzu wanda suke haƙuri akan cutarwan masu saba musu, su kuma sai aka ce hum ashaddu haula'i ghurbatan, su suka fi duk waɗannan kuma zamowa cikin gurba. To in ka kula da kyau fa, mu mun ji ne ga hawa na biyar, to kuma ba za a saba mana ba. Da yawan su fa ba su taɓa ganin idan mu ba, ba su san mu ba.
Amma sunanmu ya kai.